Wannan jami'a suna ya inna take ji dangane da wannan jami'a? Kullum aka buɗe kafafen yaɗa labarai ana jin ambaton sunanta.
To, ka san in ba ku dan wani ƙaramin tarihi, just a short tarihi. Wato a rayuwa, in ka zauna da zuciya ɗaya kuma kana son ka yi taimako, Allah zai buɗe hanyoyi. Ko Bature ya ce, "If God closes the door, he opens the window." In Allah ya rufe maka wata ƙofa, zai buɗe maka taga, ko ba haka ba? Yawwa. Lokacin da muna Villa, a cikin ayyukan da muka yi, na so in yi university for women, tana cikin duk yawancin ajanda ɗina. To amma 'yan gudu suka tayar kan cewa ba za a yi wannan university ba, saboda kawai kila ba sa son mata arewa su yi ilimi wasu, I don't know, but for whatever reason they made so much noise. Mai gida ce, "Ki rabu da wannan program din naki." Don na ɗauko so many programs, na so in yi shopping complexes, har na shirya wani children's palace wanda na gani a North Korea, kuma da na so in yi ma yaran mu a nan. Shi ya sa ma na kawo calisthenics, wanda ni na fara kawo calisthenics Abuja, da ni na gani a North Korea, na ce mai gida a kawo su su koya mana. Suka koya mana a calisthenics din, wanda yara suke abubuwa da yawa masu kyau. To sai na ce muna son mu yi, to su suna kiran nasu children's palace. Sai na ce ina so mu ma mu yi children's palace din. To har an yi drawings din, an yi komi. Mai gida ya ce to PTF ta biya a yi wannan children's palace din. To har Buhari ya zo, Janar Buhari, former head of state and present president, ya zo office ɗina a Villa. An shirya da mutanen Korea din da Chinese da JB da Ministry for Women da PTF office da Office of the First Lady. An shirya za a gina wannan, kuma mai gida ya signing kuɗin. To kafin a fara aikin, mai gida ya muka zo kuma that was the end of wayannan projects ɗin da kuɗaɗen. Very unfortunate. To daga nan dama na so in yi wannan university din. To sai kuma abu mai gida ce ki bari kawai dai, kada ya zama rikici. Da at the same time na yi children's hospital a Kaduna. Akwai nursing home. Ni da aka haife ba a gina nursing home, so I was not born in the nursing home, I was born in the general hospital. To amma first born ina na haife shi a nursing home a Kaduna. To sai na je na gyara nursing home don ta lalace, gidajen colonial ne kuma katako ne, so ta lalace. To sai na sa aka gyara, sai aka kawo equipment by donations and by so many invited guests. Sun ka kawo donations da yawa, so many equipments. Aka kawo one specialist from the army hospital, one specialist from one of so many of the teaching hospitals. Aka buɗe wannan asibitin a Kaduna, amma ni ba ma je gurin buɗewan ba tukuna. Aka zo aka a ba a ma buɗe ta ba, amma dai an gina ta, an fara amfani da. Ran da za a buɗe ta, ran na Ibrahim ɗin ya rasu, so we couldn't go to Kaduna a buɗe ta. But unfortunately indigenes ɗin gurin sai suka ce ba sa son asibitin, kawai su ba sa son asibitin. To ya za a mutum ya kawo maka alheri garinka, ma 'ya'yanku? Not my children are going there, yaran ƙasa ne kuma yaran su ne, especially tun da su ne on the ground, amma suka ce ba sa so. So this is one of the bad politics da muke da shi, da kabilanci da bambancin addini da ba shi da kyau, wanda za a kawo maka alheri ka zo ka ce kai baka so. Kuma kaga mu addinance an ce la yarudda alkhair illa shaytan, ba aka mai da hannun alheri baya in dai ba kai ne shedan ba. To kuma dai na ce to mai gida a kwashe kaya a kai wani guri inda su they will welcome this ƴaƴansu, su ma ƴaƴansu din they can visit this hospital. Mai gida ya ce a bar musu. But at the end muka ji da an kwakwashe kayan asibitin, and I don't know what is happening, but the hospital is still good, ana amfani da ita, but I don't know whether there is still a specialist children's hospital or not. So this is one unfortunate. To da nake son yi wannan university din, Allah kuma a cikin ikonsa sai kawo Dr. Adamu Gwarzo ya yi makaranta, kuma sai ya sa sunana. So it's a very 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 good coincidence. To ko ya san da ina son university ko bai sani ba, ban sani ba. Amma shi ma ko bai tambaye ni ba. Yadda ma na je na faɗa wani interview, sai da ya sa sunana sai zo ya ce, "Inna, na buɗe makaranta amma na sa sunanki." To sai na tuna da nima plan ɗina da nake son yi makaranta, kuma gashi nan kuma Allah ya kawo, although it's not my school, ko da yake wancan da mai I was not doing programs or projects for myself. Ina yi wa ƙasa ne, kamar National Hospital, kamar so many things da ne na yi wa ƙasa ne ko states ɗin. Ba wai na yi ne privately for myself ba. So saboda haka
Yanzu ga
is a good thing. Haka this is life. So duk abin da ka yi da zuciya mai kyau. But I'm very happy and I'm glad kamar faɗuwa ce ta zo daidai da zama. It doesn't have to be my school. Ni I believe in doing things not only for me, not only for the money, but what will help the people. Duk abin da za ka yi ya taimaki al'umma. To I'm very happy. Kuma I'm very glad an yi wannan makaranta. I'm very glad ma suna na ne, poor old me. Na gode Allah, na gode mishi. Kuma this is life. An hana ni na makarantar, kuma gashi Allah ya bani wani makaranta a nan. So haka ne rayuwa take.
Inna, bayan jami'a ai ga makarantu da yawa, ga MAAUN Kaduna, ga MAAUN Kano, in Allah ya da.
Alhamdulillah, insha Allah, insha Allah. Allah ya ba wasu ma ikon yin more than that.
Alhamdulillah. A rayuwa me inna tafi so, menene kuma inna ba ta so a rayuwa?
Ba na son rashin gaskiya, ba na son ƙarya, ba na son munafurci. They are very bad.
Me inna tafi so a rayuwa?
Abin da Allah ya ce a yi shine a yi daidai. Ka yi daidai. Abin da Allah ya ce ka yi, ka yi. Abin da Allah ya ce kar ka yi, ka bar shi. Ka yi gaskiya, ka yi adalci, ka yi alheri, ka riƙe zuciya mai kyau.
Inna, mun gode da wannan dama da kika ba mu da wannan.